Birni mai mata mai mota, tunjimin gari mai dala da gwamnan dutse, Kano Dabo birni, Kano Madina ta.
Jihar Kano, wacce take a arewa maso yammacin Najeriya, ta kasance jiha mai dogon tarihi, wanda ta shafe ƙarni da dama a matsayin cibiyar kasuwanci da al'adun Musulunci. Tun a farko, jihar Kano na ɗaya daga cikin ƙasashen biranen Hausa bakwai, wato ƙasashen da suke da sassan al'ummar Hausawa tun a zamanin da. An kafa masarautar Kano tun kusan shekara ta 999 miladiyya, inda daga baya ta bunƙasa ta koma babban birni a gurin da ake kira da garin Kano a yanzu. A shekara ta 1805, bayan jihadin Fulani ne aka samar da daular Kano ta Emirate, wacce ta ci gaba da kasancewa cibiyar ilimi, addini da kasuwanci. Musulunci ya shigo jihar Kano tun a ƙarni na 14 da 15, kuma ya ƙara fito da jihar Kano a matsayin guri mai mahimmanci wajen yaɗa ilimin addini da kuma haɗa al'ummar Musulmai daga sassa daban-daban a nahiyar Afirka. A shekara ta 1463 zuwa 1499, Sarkin Kano Muhammad Rumfa ya yi fice wajen gine-ginen zamani, gina ganuwar Kano da kuma gina kasuwar Kurmi, tare da ƙarfafa Musulunci a jihar Kano. Turawan Birtaniya sun mamaye jihar Kano a shekara ta 1903 tare da haɗe ta cikin mulkin mallaka na Arewacin Najeriya. Bayan samun 'yancin kai a shekara ta 1960, Kano ta samu matsayin jiha a shekara ta 1967, sannan daga baya aka cire wani ɓangare nata aka ƙirƙiro jihar Jigawa a shekara ta 1991. Bari mu je ga kasuwar Kurmi, wacce aka kafa ta tun a ƙarni na 15, wadda ta kasance alamar kasuwancin jihar Kano, inda ake siye da siyarwar kayayyaki na gida da na waje. Har ila yau jihar Kano ta shahara da masana'antunta, musamman na auduga, sarrafa fata da kuma harkokin bankin Musulunci. A shekara ta 1804 zuwa 1903, Fulani ne suka mulki jihar Kano, inda al'adar Hausa Fulani ta mamaye rayuwar al'ummar jihar Kano, tare da harshen Hausa a matsayin yare mafi rinjaye. Gadon addinin Musulunci ya zama ginshiƙin al'adu, tare da masallatai, malamai da cibiyoyin karatu da suka shahara a nahiyar. Sai dai a ƙarni na 21 jihar Kano ta fuskanci ƙalubale da dama, ciki har da hare-haren Boko Haram, rikicin addini da matsalar talauci, wanda ya yi barazana ga zaman lafiyar al'ummar yankin da ma ci gaban tattalin arziki. Amma a duk da haka jihar Kano na ci gaba da riƙe matsayinta na cibiyar kasuwanci a Najeriya, tare da kasancewa ɗaya daga cikin manyan birane masu tarihin da ba za a taɓa mantawa da su ba a nahiyar Afirka ta Yamma. Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa. Ku ci gaba da bibiyar shafinmu na DTV Hausa domin samun ingantattun ababen tarihin da suka wakana a Najeriya da ma duniya baki ɗaya.